Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu yanzu nan muka samu rahoto game da cewa Allah ya yi wa Malam Abubakar Famansi rasuwa, wanda hakan ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane daban-daban, sai dai mutane da yawa sun kawo cece-kuce da ƙauli da ba'adi game da rasuwar tashi. Wasu da yawa sun kawo dalilan rasuwar tashi, inda rasuwar tashi kamar yadda rahotanni suka bayyana cewa mutuwar tashi ta zo ne kwaf ɗaya, wanda wasu da yawa ba su taɓa tsammanin cewa wannan malami ya rasu ba, duk da cewa mutuwa ba a taɓa cewa meye silarta ko kuma meye wani dalili ko kuma ba a yadda ba, amma dai wannan malami mutane da yawa sun ta cece kuce game da hakan, inda wasu da yawa da aka gaya musu ya rasu, mutane da yawa fa ba su yadda ba, inda suke ta cece kuce shin menene dalilin mutuwar tashi, inda hakan yake nema ma ita da zaune tsaye a cikin al'umma, ko kuma mu ce a cikin iyalinsa, ko kuma mu ce a cikin waɗanda suke shiga cikin gidansa. Wannan malami malami ne kusan mutane daban-daban suna ta farɗa abubuwa daban-daban akan shi, duba da cewa shine malami na farko wanda ya cire ƙyashi da hasada da wasu abubuwa, wanda baya son dukkan wani ɗan adam ma na faɗin duniya ya tsaya tattare da matsatsalu a cikinsa, inda wannan malami yake ba da lakankuna na magunguna daban-daban, wanda shi da kansa zai ce ka je ka haɗa maganin da kanka ka je ka sha, inda ya ba da lakankunan magunguna akalla sun kai kimanin 1217, inda kuma kowanne daga ciki idan ka gwada shi za ka san da cewa magani ne mai inganci. Hakan ne yasa wasu da yawa masu magunguna inda suke ta matuƙar jin haushinsa, inda suke cewa yana kashe musu kasuwa, duba da cewa yana ba da sirrin magani, wato har tushensa. Mai laifin ya dinga sai da magunguna amma ba zai ba da wato sirrin maganin ba. Wannan malami shi ɗabi'arsa idan ma kafin ma ya siya ma da magani sai ya gaya ma har tushensa, ma'ana ka je ka sassaro maganin ko kuma ka sassaƙo ko ka ciro ko dai ka san yadda za ka yi ka haɗa shi da kanka. Ma'ana zai gaya ma asalin yadda ake haɗa shi ba don komai ba sai don wato al'ummar musulmai da ma duniya baki ɗaya su mora, inda ya ce bai ga amfanin barin sirrin magunguna a cikinsa ba, inda ya ce gara ya bayyana shi duniya ta sani, domin ko ba komai wani ma zai ƙaru, tunda ya ce akwai dubunnan mutane waɗanda ba su da halin da za su iya siyan magani ko da a ce na ₦2,000 ne a tsakaninsu, ko da a ce cutar nan za ta iya zama salar ajalinsu. Hakan ne yasa ake ba da magunguna daban-daban. Likitoci daban-daban sun kai ƙararsa duba da cewa yana ba da maganin ciwon ƙoda, wanda kuma maganin da yake bayarwa na ciwon ƙoda idan har Allah ya sa ka samu wannan magani da ibada sirrinsa, idan kai sati 2 kana shan maganin, inda ya bayyana cewa ko da ƙoda ta dagargaje insha Allahu sai ta dawo ta haɗe kuma ka warke, sai dai idan ita ce ajalinka bayan ka warke ka mutu. Inda kuma ya ba da maganin ciwon hanta, sannan ya ba da maganin ciwon tumbi, sannan ya ba da magunguna na lakankuna kamar irin su ciwon kunne, ciwon kai da ma ciwon ido, har ma wato kuraje, inda yake ba da magunguna na sanyi ɓangaren namiji da ɓangaren mace, inda yake ba da lakankuna daban-daban waɗanda idan asibiti ka je ko Islamist sai an kashe ma maƙudan kuɗaɗe, inda musamman ma ɓangaren cututtuka har ma zuwa maganin HIV sai da ya bayar, inda ya ba da lakankuna daban-daban wanda hatta wanda zaka zama wato lafiyayyen ɗa namiji ko kuma lafiyayyen ƴa mace, inda likitoci daban-daban sun kai ƙararrakinsa game da hakan. Dama an ce nagari ba sa taɓa ƙarewa, kuma a yanzu a wannan lokacin nagarin su ne suke ƙarewar. Dukkanin wani wanda ya cika wato mumini ko ya cika mai imani garanti baya dogon zango, inda wasu da suka tabbatar da cewa wannan malami adali ne wanda babu wani wanda ya sai ce gashi ya fito social media yana zagin wannan malamin. Shine malami na farko wanda ba a taɓa yin irinsa ba, ba kuma za a yi ba. Shine malamin da ake ta misali game da shi, inda ake cewa ina ma da a ce za ka zama kamar Malam Abubakar Famansi. Abin da ya sa ya ɗauko Malam Abubakar Famansi saboda yana ba da magunguna na lakankuna kuma magani na gargajiya wanda za ka je ka sassaƙo ka haɗa da kanshi da kanka. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan dukkanin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya.